Guduna ake yi, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma Allah ga daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Guduna ake yi, littafin na biyu, littafin Fauziya D. Suleiman. Yayin da a littafi na ɗaya muka tsaya daidai inda ya dafe goshinsa yana faɗin, "Oh no, Maryam, ki fahimce ni mana, wallahi ina gaya miki wannan magana ba wai yaudara ba ce." Maimakon ta saurare shi, ta ji magana ta sa sai kurum ta miƙe tsaye, ta ɗauki kot ɗinta gami da jakarta ta ɗora kan kot ɗin a kafaɗarta, ta fice da sauri. Imran ya bi ta da sauri yana kiran, amma ina, tuni ta shiga mota ta ƙera Peugeot 206 ta fice daga gidan a guje. Ni fa na gaya muku mutanen Abuja, ku gyara min sunan motar nan don ban san yadda zan yi pronouncing ba. To ya sunar motan? Ni da ko keke ban da shi, balle kuma har na iya sanin sunan mota. To shikenan, hanyar garin mu dai, eh, jirgin sama ga yana bi ta sama, to mota dai ta keken shanu ne take bi. Tabbas in ne zaki je Jalingo sai da keken shanu, don ba hanyar mota. Gwaran faɗa muku gaskiya, in kuma kun yi musu ku zo ku gani. Kekunan shanu ne ake hawa a shigo garin Jalingo. Saboda haka ku gyara min pronouncing, ba fa ina yi da sauran ku ba, don kada mutanen bare in Maiduguri su raina ne, ba da ku nake ba, ina yi da mutanen Abuja ne. Don mu gwara ma shanu ake hawa a hau aje, ku da jakuna ake hawa, ba da shanu bane ake hawa aje Maiduguri, da jaki ake zuwa. Wannan kenan. Aha, to mu tafi kamar dai ba ku manta ba inda muka dakata ba tare da bata lokaci ba, saboda na ga lokaci yana mana harara yayin da Bintu ta gama tsura min ido, ita dai damuwanta in ci gaba da labarin. To mu tafi Bintu. Imran ya koma ɗaki ya dafe kansa gami da dukar da kansa ƙasa, yana tunanin abin da ke neman fasa masa ƙwaƙwalwa. Ba komai bane face kuma ficewa da Surayya da Maryam wanda suke ƙoƙarin fasa zuciyarsa, wato yanzu dai ya fara son Maryam. To me yake shirin faruwa? Da ƙyar ya iya miƙewa ya haɗa kayansa shi ma ya fice daga gidan don tafiya Kano. Da ƙyar Maryam ta iya kai kanta gida saboda yadda take jin zuciyarta tana tafasa kamar za ta fashe. Abu biyu ne kuma ya fi ɗaga mata hankali, son Imran da yake ƙoƙarin dafe zuciyarta, abun da tuntuni ta riga ta rufe babinsa tun daga tsohon masoyinta Ismail, sai kuma tuno da irin gatan da kuma son da iyayenta suka yi mata a rayuwa. A galabaice ta fito daga motarta ta faɗa cikin gida. Mai gadi yana yi mata sannu amma san bata lura da shi ba. Ta shige ciki ɗakin barcinta kai tsaye da ke ƙasa ta faɗo ta haye gado ta ci gaba da rusar kuka kamar wata ran wanda ranta zai fita. Tana tunano rayuwarta a da lokacin tana Maryam ba yanzu ba da ta koma Dollars. Samun ki sai an sha wahala. Ta zama ta zauna ta zama Ayyo Allah. Ta zama kuma matar kowa, wanda kowa da kowa zai iya lasar zamanta in dai, amma fa banda kowar wake. Idan na ce kowa da kowa to kuma fa kun sani banda kowar wake. Saboda haka banda su o'o da o'o. Kamar a mafarki ta ji ana mata magana a kunne a hankali. Maryam, menene ya faru haka kike shirin ɓata rayuwarki da tunanin wanda har ya haifar miki da kuka da kuma damuwa? Ta ɗago a firgice don a zatanta mafarki take yi, amma kuma sai ta gan shi tsugune a gaban kanta yana murmushi. Ta mai da kanta ta ci gaba da kuka. Ya jawo ta jikinsa yana rarrashinta. Ki yi haƙuri don Allah Maryam, domin ba zan iya barin garin nan ba alhalin kina cikin wannan halin. Ya dace ki sanar da ni menene ke damunki, ko tun magana ɗazun ce. Imran, kada ka damu, damuwa ta ba ta shafe ka ba, ta shafi rayuwata ne a lokacin ina Maryam ba karuwa ba. Ya rufe mata baki yana faɗin, ba na son kike kiran kanki da wannan sunan dan Allah Maryam, kin ji? Ta yi murmushin takaici kana ta ce, bakin alƙalami ya riga ya bushe Imran, sunana kenan. Cikin ido take kallon shi, sunana kenan karuwa. A da an gaya miki wannan sunan, amma a yanzu duk wanda ya gaya miki wannan sunan sai inda ƙarfina ya ƙare. Ta lankwasar da kai game da yin murmushi domin ta ji daɗin magana ta sha cikin ranta. Sannan ta ce, Imran, na gode da kulawarka a gare ni. Ka tafi, kada Sarayya ta gaji da jiranka. Ka ji?
Ya sumbaci kumatunta sannan ya ce, "Kada ki kuma saka damuwa cikin ranki, kin ji ko Maryam?" Ta ɗago kanta alamar to, sannan suka fice ƙofar falon. Ta raka shi gurin motar shi, sai da ta ga fitar shi ta koma gida. Tana kwance bisa doguwar kujera sanye da wando da riga na jeans, amma rigar bata da hannu, kamar yar shimi take, sannan bata rufe mata cibiyarta ba. Gashi kuma ta kama ta sosai, gashin ta ya kwanta lub ya mata kyau. Kanta kuwa ta ɗaure shi da farin ribon. Ta saki jelar bisa bayanta, fuskar nan tata ta yi ƙyal kamar wata Indiya. Ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar, cikin sauri ta miƙe domin dai ta riga ta san kowaye. Tana buɗe ƙofar suka haɗa ido, suka sakar wa juna murmushi, amma kuma sai ta kasa ƙarasa gurin nasa, ta sun koyar da kai tana murmushin daɗi da ya cika ta. A hankali Imran ya ƙaraso gurinta, ya rungume ta bisa ƙirjinsa, gaba ɗayansu suka saki sanyayyar ajiyar zuciya. Imran ne ya yi ƙarfin hali yin magana, "Surayya, I miss you," ya faɗa mata cikin kunne. Ta yi ‘'yar sanyayyar dariya, kana ta miƙe, murya na rawa ta ce, "Ni ma haka Imran, I miss." Bata ƙarasa ba ta saki dariya. "Ki faɗa mana Surayya, ki faɗa mana, zan ji daɗi." Yana faɗin haka bayan sun nufo falon tana rungume a ƙirjinsa. Maimakon ta ce wani abu sai kurum ta ci gaba da dariya. Ya zaunar da ita bisa kujera, kana ya tsuguna a gabanta, ya kwantar da kansa bisa cinyarta yana faɗin, "Ki haƙuri Surayya da laifin da na yi miki na rashin dawowa da wuri, aiki ne ya yi mini yawa." Sannan ya ɗago kan nasa ya kalle ta ya ce, "Kin haƙura Surayya?" Ta yi murmushi kana ta shafa kansa ta ce, "Ba ka laifi a gurina Imran, na haƙura, baka min laifi ba." Suka yi murmushi gaba ɗayansu, kana ta ce, "Tashi mu je ka yi wanka ko ka ji daɗin jikinka, ka ji ko?" Bai yi mata musu ba, suka nufo ɗakin shi. Ta zauna da shi bakin gadonta ta ce, "Bari na je na haɗa maka ruwan wanka ko?" Ya yi dariya ce, "To sai kin fito." Bayan tafiyar ta ne ya fara kwance agogon hannunsa. Ta fito ta nufo shi tana faɗin, "An gama oga." Kai ruwa yake jira. Ya miƙe ya jawo ta jikinsa ya fara shafar ta a hankali yana magana cikin zuciya ce, "Surayya, duk rawar kan biyan bashi ake so na yi ko?" Ta ɗago da sauri tana hararar shi game da kai masa duka a wasance, amma ina, tuni ya shige banɗaki da sauri yana dariyar tsokana. Ita ma dariya ta yi ta ce, "Au, haka ma ka ce ko? Za ka fito ne ka same ni ai, za ka fito da ni kake zancen." Bai yi cikakkun minti 20 ba a banɗakin ya fito ya tara tana zaune bisa kwamfutar ta tana aiko sako. Ta juyo ta kalle shi sannan ta harare shi ta wasance. Ya yi murmushi yana faɗin, "Tuba nake gimbiya." Bata kula ta kan shi ba, ta ci gaba da aikinta. Shi kuma ya ƙarasa ya ɗauki riga da ta ajiye masa doguwa ya saka da gajeren wando, domin dai lokacin zafi ne, ba wai mai zai shafa ba. Kawai dai iya abin da zai ba zai wuce ɗan kula da gashin kansa kurum. Bata san sa'ad da ya nufo ta ba sai da kurum zai ta yi an ɗauko ta cak daga cikin kujerar da ta kama wutsil-wutsil tana faɗin, "Ni dai ka sauke ni wallahi," tana magana cikin shagwaba. A haka suka ƙarasa bisa dining table. Ya zauna da ita cikin kujera, ta ƙarasa kallon tana hararsa. Ya sumbaci kumatunta kana ya ce, "Nan tuba don Allah gimbiyata." Abin da ya faɗa ya bashi dariya. Ta yi masa murmushi kan ta ce, "Ba haƙura ba." Ya durƙusa a gabanta ya riƙe kunne yana faɗin, "Nan tuba don Allah, nan tuba don Allah." Ta durƙusa ita ma ta ja gabansa tana dariya, ita ma ta je, "Nima nan tuba, nima na tuba ko?" Yayi dariya kana ya miƙe ya ce, "To shikenan, tun da kin haƙura sai a bani abinci na na ci, yunwa nake ji." Ta miƙe da sauri ta ce, "Wayyo Imran, ban san yunwa kake ji ba." Ta hau zuzuba masa abinci wajen kala huɗu ta girka masa. Nan fa ya dinga santi yana yabon girkin nata, saboda fa ba baya bace wurin iya girki. Bayan ya gama cin abincin sai Surayya ta kwashe kayan da suka ci abincin ta gyara gurin. Daga nan kuma sai suka koma falo suka ci gaba da hirarsu ta soyayya. Surayya ta miƙe ta ce, "Imran, bari na je na ɗauko maka wani sabon kaset da ƙanwata Zainabu ta kawo mini na Sharukan.
Don ka gani. Dan ta san jaruminsa ne ƙwarai, yana son Sharokan. Cikin zumuɗi Imran ya ce, "To ɗauko." Sai me? Tana shiga cikin ɗakin ya ji wayarsa ta haururi. Ya zura hannu bisa aljihunsa ya ɗauko, ya kara bisa kunninsa game da yin sallama. "Imran, ni ce Maryam. Yaya ka zo gida? Yaya ka zo gida?" Ya ajiyar zuciya game da jingina jikin kujera da yake game da lumshe ido ya ce, "Maryam, nasa cikin yi barci yanzu." Ta ƙara ƙanƙame waya ta ce, "Na kwanta amma barcin ya ƙi zuwa Imran. Ya zan yi ne? Haba Maryam. Na ce da ke ki kwantar da hankalinki ki daina." Fisge wayar da aka yi ne ya sa ni ɗaga kansa da sauri. Ya dubi wanda ta warce wayar. Sarayya ce tsaye ta riƙe ƙugu, ta ɓace kamar za ta yi kuka. Cikin zafin rai ta fara yi masa magana bayan ta yi cilli da wayar. "Da wa kake magana haka? Wace ce kuma Maryam Imran? Ko daman ita ce ta riƙe mini kai a Abuja?" Gabansa ya hau dukan uku uku tara tara. Amma da yake namijin duniya ne, sai ya miƙe ya jawo ta yana shafar ta a hankali ya game da magana cikin kunnenta. "Kai Sarayya, kin cika kishi da yawa. Sakatariya ta ce fa ta yi mini waya, wai aiki ne ya yi mata yawa, shine na ce ta kwantar da hankalinta, gani nan zuwa, ba wata budurwa ta bace." Sarayya ta yi ajiyar zuciya game da jin daɗi har cikin ranta, sannan ta yi murmushi ta ce, "Allah kuwa da na ci. To banda zagi dai. Da dai na zati yar fashin miji ce ta dumfaro ne, amma tun da dai ba haka bane shikenan ya wuce." Suka yi dariya gaba ɗayansu. Imran ya ce, "Ki daina tunanin komai, Imran naki ne ke kaɗai Surayya." Kafin ta kai ga furta wani abu har ya tura bakinsa cikin nata yana kuma shafar cikin wannan kenan. Can nesa da ƙofar gidan nasu ya fakin ɗin motar tasa ya fito yana sanye da shadda ruwan toka ta zarce takalmin ruwan shaddar. A ƙofar sai ya mai da murfin motar ya rufe, sannan ya nufo ƙofar gidan nasu wanda ke cike da almajirai suna ta faman tilawan karatun Alkur'ani mai girma. Saboda tsabar ɗaga murya da kowa yake, a haka ya ratsa ta tsakanin su yana amsa gaisuwar su ya ƙarasa fadar mahaifinsa, wato Malam Aminu El Yakub, wanda ke zaune bisa buzu hannunsa riƙe da carbi yana lazimi. Gefensa wata ƙatuwar kanta ce ɗauke da Ƙur'ani da sauran littattafai. Amiran ya samu guri ya zauna ya dukar da kansa cikin ladabi yana gaida mahaifin nasa Malam Aminu. Cikin sakin fuska Malam Aminu ya amsa kana ya ce, "Imran, yaya ka baro Abuja? Yaya kuma aikin naka? Yaya ka baro ubangidan naka?" Imran ya ƙara dukar da kai cikin ladabi ya ce, "Kowa ƙalau yake baba. Mai girman mataimakin shugaban ƙasa ya ce a gaishe ka, kuma ya ce a ci gaba da saka su cikin addu'ar ku. Insha Allah muna nan muna yi musu," Malam Aminu ya faɗi. Daga nan Imran ya zauna suna taɓa hira, daga ƙarshe ya shiga cikin gida don gaida iyayen nasa mata kenan. Malam Aminu El Yakub shine mahaifin Imran wanda ke da mata guda biyu. Hajiya Aminatu uwar gida da kuma Hajiya Nafisat amarya. Hajiya Aminatu ‘ya'yanta guda takwas ne, biyar mata sai guda uku maza. Imran a ɗakinta yake, shi kuma auta cikin ɗakinta. Ko Hajiya Nafisa ‘ya'yanta guda uku ne mata, dukkansu su ma an yi musu aure, kuma yayyen Imran ne. Imran dai shi ne ɗan auta cikin gidan. Gidan Malam Aminu gida ne mai cike da tarbiyya da ilimi. A matsayinsa babban limamin Kano ya ba wa 'ya'yansa ilimi sosai na zamani da na addini, domin hatta 'ya'yan mata babu wacce take ƙasa da diploma, balle kuma karatun Ƙur'ani wanda tun suna shekara 12 suke sauka. Dukkansu 'ya'yan nasa suna aiki, balle mazan nan guda uku manya. Alhaji Walid ma'aikacin wani banki ne da ke nan garin Kano. Shi ne manajan bankin, sai kuma Alhaji Musa da yake lakcara a Jami'ar Bayero Kano, wato BUK. Imran ya taso cike da gata gurin iyayensa da kulawa, amma hakan bai hana shi samun cikakkiyar tarbiyya ba. Ya yi ilimi mai zurfi har zuwa digiri na biyu, wato masters. Daga nan babansa ya sa mataimakin shugaban ƙasa ya samar masa aiki, domin dai shi malam ɗin malamin mataimakin shugaban ƙasar ne.
Duk wanda ya san Imran a fili ya san namiji ne mai cike da kwarjini da kamala, wanda mutane ke girmamawa saboda yawan riƙonsa da addini. Ga kyauta, sai dai miskili ne iya miskili. Karatunsa a jami'a ne ya ɓata shi, inda ya haɗu da abokan banza suka yo masa neman mata. Da farko ya nuna bijirewarsa, amma daga ƙarshe sai shaiɗan ya yi galaba a kansa, ya fara taɓawa kaɗan-kaɗan. Amma kuma cikin hikima da dabara yake aikata abinsa, babu wanda ya gano halin da yake ciki, domin mutane suna matuƙar girmama shi. Tun da ya tashi yake son Surayya, wacce ta kasance 'yar wan babarsa. Tsananin so da yake yi mata ne ya kai su ga yin aure. Bayan ya koyar da ita yadda za ta so shi, Surayya tana matuƙar son Imran ita ma, wanda soyayyar tasu ba ƙaramin daɗi ta yi wa iyayen nasu ba. Daga ƙarshe dai ta kai su ga yin aure. Wannan shine takaitaccen tarihin. Yana ƙoƙarin haɗa kayansa ya zuba wa cikin jaka, Surayya ta shigo ɗakin. Ta tsaya turus cike da mamaki. Jikinta babu ƙwari, ta ƙarasa kusa da shi ta zauna gefen gado, ta fara magana a hankali. "Imran, yaya na ga kana haɗa kaya, ko dai tafiya za ka yi?" Bai waiwayo dube ta baya, ya ci gaba da haɗa kayan nasa. "Tafiya zan yi mana Surayya, yau fa kwana na 2 a garin nan." Ranta ya ɓaci, ta hau tafasa, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce masa, "Dan kayi kwana 2 shine zaka tafi? Kwananka nawa ne a can baka zo gida ba?" Ya ajiye kayan ya kalle ta, saboda yadda ji tamkar magana ya san ranta a ɓace yake, yadda take furto kalma kowace guda ɗaya cikin wani yanayi na daban. Ƙarasawa gabanta ya durƙusa game da ƙura mata ido, sannan ya fara magana a hankali. "Surayya, ni kaina bana son rabuwa da ke, don saboda yadda kike tattali na, amma kuma kin san ba zan iya barin aikina ba in dawo gida in zauna. Ina so ki yi haƙuri, akwai lokacin da ke da kanki za ki dinga korata saboda tsabar zaman gida." Hawaye ya sulalo daga idanunta, ta fara magana cikin rawar murya, "Imran, ni fa na fara gajiya da wannan daɗin bakin naka. Kurum zan shirya kayana mu tafi tare, don bani ƙara yarda ka bar ni a gidan nan." Imran ya yi ɗan jim alamar yana tunani. Surayya ta katse masa tunani ta ce, "Ni fa ƙafata ƙafarka, ba zan yadda ka bar ni ba. Oke, je ki shiryo kayanki," Imran ya ce a taƙaice. Surayya ta kalle shi ciki da murna, sannan ta fice a guje don haɗa kayan nata. Imran kuwa sai da ya bi ta da kallo cike da dariya shi ma. Cikin riga da zani ta fito na atamfa Ingilin. Ai, tashin hankali. Ingilan. Sai wayo Allah. Alakin ku ne kama ne ko? Daman kuna min baki. To Ingilan. Sai bakar riga after dress da ta ɗora. Ta yafa siririn gyale a kanta. Ƙafarta wani takalmin neman tsawo, wato a tsokali duniya ake kiran shi ko a tsokali in astagfirullah. Kai mata, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sai jarjakara ta yi a kafadarta, hannunta ɗaya kuma janye da akwatin kayanta. Tana isa inda yake ta fada kirjinsa tana dariya. "Kai Surayya, har yanzu dai ba a gama murna ba ne?" Ta yi dariya sannan ta ce, "Ji nake kamar an yi mini albishi da gidan aljanna, domin babu abin da na tsana a rayuwata da ya wuce rabuwa da kai. Ni ma haka ba na son rabuwa da ke." Ya raɗa mata a kunnenta, ta noƙe kanta tana dariya. Jirgi za mu hau ko mota?" Ya ƙara raɗa mata a kunne. "Ka san dai ba na son wahala, don haka jirgi zan bi, tun kai na ga ka fi son tafiyar mota." "Oke, to mu je ko?" Ya ƙara faɗa. Tuni suka nufo ƙofar fita, hannuwansu ɗauke da akwatunan nan. A falo suka zube su suka fice. Direban gidan ne ya shiga ya ɗiba, sannan ya sa kwaɗo ya datse falon ya nufi gurin motar cikin hanzari. Bayan ya gama zubar kayan a bayan motar, sai ya zagaya ya shiga don kai su airport. Tun daga falo Surayya ta jefar da jaka da takalmi, ta hau tsalle kamar wata 'yar tsana. Ta faɗa wancan kujeran, ta koma ta faɗa wannan, tana ihu. Shi kuwa Imran ya naɗe hannu a ƙirji yana kallon ta cike da murmushi, don ya san idan tana jiran wannan wasan ba ta jin magana. Don haka sai dai ya tsaya kurum yana kallon ta cike da so da sha'awa. Da dai ya ga al'amarin nata ba na ƙarewa ba ne, sai ya nufi cikin ɗakinsa don yin wanka.
Kane ya ramuwar sallah don suna cikin jirgi aka yi sallar magariba. Bai kai ga bakin ƙofar ba ya ji an runkume shi ana dariya. Ya tsaya yana jiran ya ji abin da za a ta ce. Ina za ka je ne Imran? Wanka zan yi, ko za ki taya ni ne? Ba za ni ba, ta ce bayan ta sake shi ta nufi TV tana kunnawa. Imran ya murmushi ya shige yana faɗin, na ga ranar da zaki girma Sarayya. Allah ya nuna min wannan ranar. Bayan ya tuɓe kayansa ya ɗaura tawul ya nufi banɗaki. Yana cikin kwamin wanka ne Maryam ta faɗo masa, don dama yana son ya yi mata magana amma kuma ya rasa hanya, don haka sai ya hau danna layinta. Cikin sakan 10 ya nemo ta. Maryam, a ina kike? Shine abin da ya fara furtawa. A nata ɓangaren, Maryam da ke zaune bisa wani ƙaton tebur zagaye da maza, kowa yana sha'aninsa, ta yi tsalle ta miƙe tana magana cikin ihu. Imran, kana nan daman? Rabona da jin muryar ka tun jiya. Cewa nake ka rabu da ni Imran, ashe kana sona. Haba Maryam, ni na isa yanzu. Kina ina ne? Dan hayaniya nake ji ta jiyo, nake ta jiyowa. Kina ina ne dan Allah? Ina cikin Nikon ne, ina dan hutawa. What? Kina ina? Maryam, ban hana ki zuwa irin waɗannan guraren ba. Ta jinjina jikinta a jikin wata ƙofa sannan ta ce, Me ka taka Imran da zaka hana ni holewa? Kada fa ka manta da matsayina na karuwa, kai kana nan tare da matarka a Kano, sannan ka ce in zauna zaman jiranka. Because of what, Imran? To, littafin Guduna Ake Yi dai kuke saurara kenan yayin da muke cikin littafi na biyu, wato episode 2, Guduna Ake Yi, littafi na biyu, kamar yadda na sanar da ku, littafin Pozedi Suleiman. Wa ya gaya miki ina Kano? Yanzu haka daga gidana nake miki waya nan Abuja, don haka ina son ki koma gida, bani son kina zuwa wannan gurin. Gobe zan zo da safe, za mu yi wata magana da ke. Ok Imran, sai na ganka. Tana faɗin haka ta katse wayar domin ta hango wani saurayinta yana doso ta. Ita ko tuni ta gama da shi, don haka cikin sauri ta kashe wayar tana ƙoƙarin barin gurin. Shi kuwa Imran sai ya zaci layin ne ya katse, don haka sai ya kama ƙoƙarin nemo Maryam ɗin. Amma jiyo takon Sarayya ya katse masa hanzari, don haka sai ya kashe wayar ya ajiye a gefensa. Ya ci gaba da wankansa. Sarayya ce ta turo ƙofar, ita ma ɗaure take da tawul. Suna haɗa idonsa sakar masa murmushi, sannan ta nufi kwamin wankan, wato baho na wanka, wato dai ɗan cikin to wani ɗaki ne na wanka dai wanda to matanmu na talaka ma dai to ba ganin sa suke a fim ba. Dama dama wanda suke ganin fim ɗin ma to ba zuwa bayan gida ake balantana ku kalla. To dai wani guri ne wanda ake wanka kamar yadda kuka sani dai ake ɗan shiga, wanda su da suke da shi sun san irin abun da ake nufi. To cikin irin wannan gurin Sarayya ce ta turo ko ta abun nan, ya harare ta a wasance yana faɗin, fita kada ki zo gurina. Bata kula da zancensa ba, ta nufo shi da sauri ta faɗa kwamin wankan tana wasa da dariya. Bayan sun idar da sallar isha'i, Imran ya miƙe hannunsa riƙe da makullin mota. Ina za ka Imran? Sarayya da ke lazime ta ɗago ta tambaye shi. Zan sayo mana take away ne. Ya ba ta amsa tare da juyowa ya kalle ta. Ya fice. Ita ko Maryam tana ƙoƙarin ficewa daga harabar hotel ɗin ne. Alhaji Bushasha ya kamo hannunta yana faɗin, haba Dolas, ina za ki gani nan? Ya dace fa ki bani haɗin kai don son ki yana ƙoƙarin yi mini illa cikin raina. Don Allah kin ji? Maryam ta warce hannunta daga riƙon da ya mata, sannan ta ce, kai malam, ya dace ka sama mini sauƙi. Kana son yaudarar da kanka ne kurum, domin ni ba irin karuwan da ka saba amfani da su ba ne. Ni ba kucaka ba ce wadda ake kira karuwar kowa. Don haka tuntuni tun kamun na ci maka zarafi, ka sama mini lafiya. Ta kalle shi a wulakance sannan ta yi tsaki ta wuce cikin takama da isa. Alhaji Bushasha sai ya bi ta da kallo kawai yana haɗiyar yawo, don ya kamu da santa iya, kuma zai iya ba ta ko me take so muddin za ta ba shi haɗin kai ya kusance ta. Tana zaune cikin mota ta ƙera Kia Tana tunanin Imran da wayar da ya mata yanzu. To me yasa ba zai ce ta zo ta taya shi kwana ba ne? Ko baya buƙatar ta ne? Ta jingina da kujerar tana tunanin ko ta kai masa ziyara ne, ko ita ɗin ta kai masa ziyara. Haka za a yi mata, ta baiwa kanta amsa. Don haka sai kurum ta karkata kan motarta ta nufi gidan Imran ɗin. Imran na ƙoƙarin fitowa da motar shi ya hango motar Maryam tana ƙoƙarin yin fakin ita kuma, hakanan ita ma tuni ta hango shi. Don haka sai kurum ta koma ta zauna cikin motarta tana jiran isowarsa. Daidai motar ta ta yi fakin ɗin tasa motar, kana ya fita ya nufi gurinta, ya buɗe motar ta ya zauna. Har ya zauna idonta yana kansa, tana kallon ƙwayar idonsa. Maryam, daga ina kike haka kuma? Ɗazu muka gama magana da ke, ba kya cikin. Naji baka neme ni bane, shi yasa ni ma na kawo kaina don na ga halin da kake ciki. Ta faɗi cikin sanyin murya ne ta faɗi wannan magana. Ya murmushi kana ya ce, Maryam kenan, aikin san haka kurum ba zan ƙi zuwa gidanki ba bayan ina garin. Na zo da Surayya ne, shi yasa kika ga ban zo ba, amma go. Ta katse masa magana cikin ɓacin rai. Me kake shirin gaya mini, Imran? Na riga na gane ka zo da matarka ne. To fitar mini daga mota in koma inda na fi kauri, ka ji ko? Ta ƙarasa magana cikin ɗaga murya. Imran ya tsaya zai mata daɗin baki, amma sai ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Sannan ta ce, babu abin da za ka mini, don haka get out from my car. I say get out. Bai iya ƙara furta komai ba saboda yadda ya lura ranta ya matuƙar ɓaci, sai kurun ya fice da sauri, shi ma nasa ran a ɓace. Tun bai kai ga ƙarasa rufe ƙofar motar ba ta fisge ta ta fice a guje kamar wacce ta ga mutuwa na binta. Imran ya bi ta da kallo cike da mamaki, amma yana tunanin irin gudun da take yi. Tana tafi cikin mota tana hawaye tana faɗin, ya Ubangiji, ka nuna mini ranar da zan ji daɗi cikin rayuwata. Kowa ya guje ni, na rasa mai sona, ya zan yi da kaina? Wayyo Allah na. Ki je kurum ki sha abin da zai kwantar miki da hankali ko kya rabu da wannan baƙin cikin da ke damunki. Zuciyarta ta bata shawara, bata ƙara tsayawa wani tunani, ta juyar da kan motar ta zuwa wani ɗan shago na sayar da kayan giya. Ta loda a cikin kwali ta nufi gidanta. Shi ko Imran ya kai ga siyo musu abinci, hankalinsa bai kwanta ba, yana tunanin halin da Maryam ta shiga don gudun da take yi, in dai ba Allah ne ya kare ta ba, to da mawuyacin abu ne ta isa gida lafiya. Don haka sai kurum ya yanke shawarar bin bayanta don ya ga halin da ta shiga. Tana zaune tsakar uwar ɗakinta, ta baje daga ita sai ɗan gajeren suke da riga t-shirt. Ya turo ƙofar ɗakin ya shiga, ta ɗago kofin giyar za ta kai bakinta, ta ji alamar shigowar. Ya yi saurin ɗaga kanta, ta yi saurin ɗaga kanta don ganin mai shigowa. Imran ta gani ya nufo ta kai tsaye, sai kurun ta kai kofin bakinta, amma kafin ruwan giyar ya kai ga bakinta, Imran ya sa ƙafa ya bal da hannun nata. Hakan shi ne ya sanadiyar zubewar giyar can gefe guda bayan kofin ya dagargaje gaba ɗaya. Maryam ta kalle shi cike da ɓacin rai, sannan ta ce, saboda me za ka zubar mini da giya ta, malam? Ke, ke, ke dan baki da hankali sai ki sha giya ki zauna iyakacin iskancin ma da kike yi mana. Ai shan giya bai dace da ke ba. Tun da Maryam take bata taɓa jin wanda ya ce mata ‘yar iska ba, abin da bata mata rai irin yau, wato har ta kai Imran ya furta mata da bakinsa cewa ita ‘yar iska ce. Wasu hawaye masu zafi suka taho mata, amma saboda ba ta son ya gani, sai kurum ta yi gaba da nufin firgita, ta ɗauko wata kwalbar giyar ta kafa kai za ta sha. Nan ma dai bata isar ba, don cikin zafin nama ya ƙara doke kwalbar, ji kake tas, kwalbar ta faɗi ƙasa ta fashe. Ta ɗago ta kalle shi da jan ido wanda ya rine saboda tsabar kuka da ta ci. Please Imran, leave me alone. I say leave me alone. An ƙi a rabu da ke ɗin. Ke ba kya da tunani ne? Za ki ce ki sha, za ki je ki ɗauki giya za ki sha? Haba Maryam, me ke damun ki ne kan? Kowa yana cewa baki taɓa shaye-shaye ba, duk iskancin ki shine yanzu kika yanke shawara za ki yi? Ki faɗa min menene damuwarki? Me yake faruwa yau?
Saboda me Maryam? Ina son a ce kin nutsu, amma kullum sai ƙara sukurkucewa kike yi. Ta ƙarasa gabansa ta riƙe kwalar rigarsa, kana ta ce, ka rabu da ni Imran, na gaya maka daga yau ba na son ƙara ganin ka a inda nake, ka ji ko? Ka rabu da ni. Ta ƙarasa faɗa a galabaice. Ya tankwaɓe hannun nata daga ƙirjinsa, kana ya ce, ya dace Maryam ki yi wa kanki faɗa, ni mai son ki ne tsakanina da Allah, ba zan so ki ƙara lalacewa ba, ina son zama zan aure ki ne, ya dace ki daina duk wani halin banza. Ta ɗaga kai ta kalle shi da sauri, amma kuma sai ta yi wani mugun murmushi sannan ta ce, ƙarya kake Imran, ba za ka taɓa iya aure na ba. Na sha jin wannan kalma daga bakin Ismail, amma shine mutum na farko da ya fara guduna. Duk maza maƙaryata ne, ba zan yarda da kai ba Imran. Ta ƙarasa magana tana girgiza kai. Ya jawo ta yana yi mata wani irin kallo, sannan ya ce, zan tabbatar miki da gaske nake Maryam, da ikon Allah sai na aure ki. Da wannan muguwar sana'ar ta karuwanci sai kin zama mace mai mutunci kamar kowace mace. Zan nuna miki so da kulawa da zai sa ki manta da wani abu wai shi bakin ciki, da ikon Allah Maryam. Sai kurun ta ƙara ƙanƙame shi ta fashe da kuka, wanda rabon da ta yi irin shi tun ranar da Ismail ya ce ba zai aure ta ba. Ranar kuma duk yayanta na jininta shi ma ya guje ta, ranar da duk wani mai son ta ya guje ta. Sami Imran bai rarrashe ta ba, ya ƙyale ta, ta ci kukan da ta ƙoshi. Sannan shi kansa ya san in dai mutum yana irin kukan san bai ji rarrashi, sai ya ji ya gaji, sai da ya ga tana ajiyar zuciya alamar ta gama, sannan ya ɗauke ta ya ɗora bisa gado, ya jawo bargo ya lulluɓe ta, kana ya nufi ƙirjinta. Ya sambace su, kana ya nufi firish ɗinta, ya kwashe dukkan giya da ta so ya fice. Bayan ya iya mata sallama a can titi, ya watsar da giyar. Tana kwance lamo bisa doguwar kujera, zuciyar ta fal da tunanin inda Imran ɗinta ya shiga daga zuwa sayan abinci, amma har yanzu shiru. Ta ɗago kanta ta ƙara duban agogo. Ƙarfe 11:07, mutumin da ya fice tun misalin ƙarfe 8 da 'yan mintuna, ko dai hatsari ya yi, ta ayyana cikin ranta. Sai ta yi saurin miƙewa zaune, ta ɗago hannunta tana faɗin, ya Ubangiji ka kare mini mijina daga shiga cikin hatsari, ka dawo mini da shi gida lafiya, ya sarki mai duka. Tana kaiwa nan ta jiyo alamar tsayuwar motarsa, da sauri ta miƙe ta leƙa ta ga sai ta hango shi ya fito hannun shi riƙe da wata farar leda. Ta yi ajiyar zuciya game da cewa alhamdulillahi. Tana nan tsaye ciki ta ga ya shigo cikin ɗakin, amma abu na farko da ta fara gani shine alamar jambaki mace ne manne jikin rigar shi fara, gashi nan wajen gurin goma, wurin waje goma a rigarsa. Tuni sarkin kishinta ya motsa, ta dafe goshinta saboda wani irin girma da ta ji kanta ya yi mata kamar ana hula balan-balan. Sai ta ji kanta kamar zai rabe gida biyu, ta lumshe ido tana kiran sunan Allah cikin ranta. Shi kuwa Imran cikin fara'a ya shigo ɗakin, sai ya hango ta tsaye ta dafe kanta. Ya ƙaraso gabanta da sauri yana faɗin, ya dai Sarya, menene ya faru? Na ga kin riƙe kai haka, ko duk tunanin nawa ne? To kwantar da hankalinki, Allah ya dawo muke da ni ƙalau. Yana magana ya ƙarasa gabanta zai kamo ta, amma sai ta ɗago da sauri ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tana faɗin, dakata mazinaci, kada ka sake ka taɓa ni. Kada ka sake ka taɓa ni, ya ishe ka haka. Jin magana ta yi kamar an tsekara masa a ƙirji, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, Sarayya, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ni ne fa Imran kike gaya mini wata magana mara daɗin ji. Ta galla masa rara kana ta ce, duba gaban rigarka ka gani, yau Allah ya tona asirinka. Daman na san abin da kake yi kenan a garin nan. Cikin sauri ya kai dubansa ga gaban rigarsa, sai ya ga alamar jan bakin Maryam. Tuni ya tuno sanda ta rungume shi tana kuka, ta shafa masa, wata kunya da fargaba ya ji ya kama shi. To shi me zai ce da Sarayya yanzu, kuma ga ya wanke kanshi a gare ta, kuma ga shaida nan kirikiri ya bayyana. To ba ya kai halinku na maza ba. Cikin irin daƙiya ta 'yan maza Ya murmushi sannan ya ce, "Ke dai Surayya, kin cika kishi da ganin jambaki jikin rigata, shikenan sai ki hau fushi tun baki ji yadda aka yi ya faru ba. Ai ba a kama mutum da laifi sai an gan shi yana aikatawa." Dan ta ɗaga masa hannu kana ta ce, "Ya isa Imran, babu wata kalma da zaka kare kanka da ita a gurina. Daman tun sanda na zo gidan nan na ga wanduna da bereziya ta 'yan iskan 'yan mata na ƙyale ka ne har sai na gani da idona. To yanzu gashi nan Allah ya nuna mini, don haka baka da abun da zaka ce min, macuci kawai." Ta ƙarasa maganan tana kuka, kana ta juya ta faɗa jikin ɗakin barcinta. Ai, ta faɗa cikin ɗakin barcinta. Imran ya tsaya tsoro yana tunanin yanzu dai ya san sam bashi da wata mafita da zai yi wanke kansa gurin Surayya, don haka ya zama dole ya san yadda zai yi ya bata haƙuri. Ya lashi leɓensa da ya bushe, kana ya dire ledar da ke hannunsa ya nufi ɗakin ta ya shiga. Can ya hango ta bisa gado ta haɗa kai da gwiwa tana faman ta sharbar kuka. Ya ɗan tsaya kusan minti 2 jikin ƙofar yana kallonta. Amma jin sautin kukan nata yake har cikin ransa, don wannan shine karo na farko da ya fara saka abar ƙaunar tashi kuka. Cikin tafiyar hankali kamar mai sanda ya isa inda take ya zauna, amma sai me yana zama ta wani ja da baya da sauri kamar wacce ta ga ƙaton kumucin maciji a kusa da ita. Sai ya nuna ma bai ma san tana ja da bayan ba, ya fara magana cikin tausasshiyar murya, "Surayya, ki yi haƙuri, ni kaina na san ban kyauta ba, amma dan Allah ki yi haƙuri, daga yau ba zan kuma hulɗa da kowace mace ba." Surayya ta ɗago da idanta wanda ya kaɗa ya yi jajir saboda tsabar kuka, kana ta ce, "Amman ka ji kunya Imran, kamar kai ɗan gidan babban malami wanda kullum yake alfahari da kai, a ce baka da abun da zaka saka masa da shi tukuici sai zina. Kai canka Imran, kai canka. Imran, ka cuci malam, na san sai Ubangiji ya saka masa domin ya yi ƙoƙarin baka tarbiyya, sai dai kai ka bijire, kuma na tabbata har ga Allah duk danginmu babu wanda zai yarda wai kai mazinaci ne, kana ɓoye wa mutane mugun halinka, amma baka tsoron Allah. Baka tsoron haɗuwarka da shi, don shi mai hukunci ne bisa kowa da ya kauce daga hanyarsa." Maganganun Surayya ne sun ratsa zuciyar Imran, wanda shi kansa sai da ya ji yanzu yana tausayin iyayen nasa saboda irin tarbiyyar da suka bashi. Amma kuma da abin da zai saka musu da shi kenan zina. Sannan ya ji wani irin tsoron Allah ya cika masa zuciya har ya fara hango aibun zinar da yake aikatawa a baya. Wasu hawaye na tsoron Allah suka kwararo daga idonsa. Ya kalli Surayya cikin idonta kana ya ce, "Surayya, na daɗe ina aikata saɓo gurin Ubangiji. Na daɗe ina aikata irin wannan aikin gurin Ubangiji na, amma ban taɓa katari da mutumin da ya tsoma ni daga cikin wannan hallakar ba sai ke. Don haka ya tsamo ni daga cikin wannan hallakar ba sai ke. Don haka na yi miki alkawari daga yau na bar zina. Duk wani abu da zai haɗa ni da saɓon Ubangiji na daina. Don haka ina roƙonki ki yi haƙuri." Duk da kalamansa sun sanyaya mata zuciya, hakan bai hana ta ci gaba da magana cikin ɓacin rai ba. Ka daina neman gafara a gurina, domin ni baka saba mini ba. Ubangijin da ya halicce ka ya ni'imantar da lafiya da arziki a gare ka, kana ya maka ilimi, shi za ka roƙa ka roƙe shi gafara saboda bujurce masa ɗin da kai. Tana kaiwa nan sai kurum ta miƙe ta bar masa ɗakin. Imran ya saurin binta ya riƙo hannunta kana ya ce, "Ya dace ki bani haɗin kai Surayya, tunda na amsa laifina kuma na yi miki alƙawarin tuba har ga Allah." Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Anya kuwa yadda ka furtuke ka take tarbiyyar da malam ya yi maka, ‘yar wannan maganar tawa za ta yi tasiri a kanka har ta hana ka aikata zinarka? Kada ka ce haka mana, kada ki ce haka mana Surayya.
Ki tuna Ubangiji shi ne yake nutsar da bawansa a duk sanda ya so. Ki tuna da manyan sahabbai mana kamar su Umar bin Khattab da Abu Safwan da ya shirya su har suka cika kalmar shahada suka cika da ita. Don haka ni ma ki kyautata zato a gare ni don Allah. Ta yi shiru alamar tunani, kana ta ɗago kanta ta ce, Imran, ka san fa sharaɗin tuba shine yin nadama a bisa abin da ka aikata, don kuma niyyar da za ka sake komawa cikin wannan abun ba, ba za ka ƙara komawa ga wannan aikata zunubin ba har abada. Muddin ka koma bayan wani ɗan lokaci yin haka saɓonka, hakan yana nuna cewar baka tuba ba kenan. Ki yarda a ni mana, ki yarda da ni mana, ki yarda san idan na ce na bar abu to na bar shi kenan da ikon Allah. Anya kuwa yanzu maganar ka gaskiya ce? Bata kai ga ƙarasa abin da ya fito bakinta ba, ya saurin rufe mata baki yana girgiza mata kai alamar kada ta ƙarasa. Ta zame hannuwanta daga nasa, kana ta ɗan zangudo kan gani kana ganin Imran. Daga haka ta ƙara ce bata ƙara cewa komai ba, ta koma gadonta ta kwanta ta yi lamo. Ya murmushi saboda ya san ya ci nasara a kanta. Kana ya nufi falo ya ɗauko ledar da ya so musu abinci, ya haɗo da ƙaton plate da cokula har da lemun kwali ya haɗo musu. A tsakar ɗakin ya ajiye ledar da kayan, ya zaro abincin da kayan ƙamshi cikin wata leda mai ƙyalƙyali ya juyo cikin faranti. Shinkafa fried rice ce ta sha kayan haɗi, sai kuma ƙaton kek da ya ƙunshi soyayyar ɗawisu ne a ciki ya juye cikin faranti. Sannan ya kai duban shi ga Surayya wacce ta rufe idonta kamar mai bacci, ya ce, "Madam, madam, please come to eat food." Bata buɗe ido ba ta ce, "No need." Ban gane zaki ce ba za ki ci ba. Rabonki da abinci fa tun da muka baro Kano. Ya dace a ce yanzu kin ci wani abin. Na ce maka bana ci. Ta ƙarasa bashi amsa cikin gatsali. Sai kurun ya miƙe daga tsaunin da yake ya je gaban gadon ya tsuguna ya fara magana. Haba Surayya, ban san ki da mita ba. Ya dace abin da ya wuce a manta da shi don Allah. Ta buɗe idonta ta kalle shi sannan ta ce, Allah ni komai ya wuce a gurina, abinci ne dai ban cin sa, ka je kurum ka ci. Bai iya ƙara cewa komai ba ya miƙe ya ce, "Ok, tunda ba za ki ci ba ni ma ba zan ci ba." Yana faɗin haka sai kurum ya koma bayan ta ya kwanta. Ta miƙe zaune cikin sauri ta ce, ya za ka ce ba za ka ci ba? Ni fa ba na sha'awar abincin ne. Wallahi in dai baki ci ba ni ma ba zan ci ba. Ya furta cikin sauri. Ta tsaya kurum tana kallon shi, ta rasa abin da ta yi. Ita har ga Allah ba ta sha'awar cin abincin. Domin dai tun sanda ta sha wani ice cream cikin jirgi ta ji zuciyarta na tashi, don haka ya zama na ba ta sha'awar cin komai, amma kuma yanzu ya zama dole ta ci muddin tana son mijinta ta ci. Don haka sai kurum ta kamo hannun shi ta ce, "Oke, zo mu je mu ci." Haka suka zauna suna cin abincin nan, amma dai ita san ba ta jin daɗin abincin saboda ta ce ba ta ci, ya mata dole ne. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 3 na dare, Surayya na rungumi ƙirjin Imran suna bacci, wani mugun ciwon ciki ya tsirkace ta. Ta miƙe a ƙidindime ta dafe jikin nata, amma sai ta ji cikin nata ya ci gaba da murɗawa. Ta sa hannu ta dafe, amma kuma sai ta ji kamar ta ƙara ciwon cikin ne. Sai ta ji wani irin amai ya taso mata. Cikin sauri ta miƙe ta nufi banɗaki, tana shiga aman nan na zuwa. Nan fa ta fara ƙyalalawa aman cikin sinki ɗin wanka. Sai da ta dubi abin da ta ci ta zubar da shi duka, sannan ta samu sa'ada. Yayin da ta samu sa'ida ta koma gefe ta zauna tana mai da numfashi haba ha ha ha. Can wani aman ya ƙara yunƙuro mata, ta ƙara miƙewa da sauri tana faman yunƙuri domin dai babu komai cikin cikin nata. Yunƙurin da take yi ne ya farkar da Imran, ya farka cikin sauri ya kalli inda take kwance sai ya ga babu alamar mutum.
Can ya jiyo nishinta cikin banɗaki, ya miƙe da gudu ya nufi banɗakin. Ya sun kuye ya ƙara so ya rungume ta yana tambayar ta abin da yake faruwa. Ciki na zai fashe. Ta faɗi hakan da ƙyar ne. Ya ƙarasa matse ta cikin jikin nasa ya ce, yi haƙuri, ba zai fashe ba, yanzu da zai daina miki ciwo. Ya samu ya gyara mata jikin nata. Kane ya rungume ta suka koma ɗakin. Ya kwantar da ita bisa gado, kane nufi ƙirjinsa don ɗauko wani firish ɗinsa don ɗauko wani magani da yake sha na ciwon ciki mai suna magnesium. Ya haɗo da cokalin cin abinci. Magnesium sunan maganin. Magnesium ya haɗo mata da cokalin cin abinci. Kun san me dalilin haka? Saboda ga mai bukatan ciwon ciki zai iya nema. Ya zauna a gabanta, kana ya ɗago ta ya bata maganin. Kana ya koma ya mai da shi cikin firjin. Daga nan ya dawo ya rungume ta a jikinsa yana mata sannu. Wani barci mai daɗi ne ya ɗauke ta. Tun daga falon yau ma ya fara jiyo sautin karatunta kamar ranar nan. Don haka sai kurum ya sami guri ya zauna a falon yana sauraron karatun nata. Suratul Kahfi take karantowa cikin murya mai daɗin saurare. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya game da lumshe idonsa yana sauraron ta. A hankali tunani ya fara shigarsa. Menene yasa yarinyar nan yin karuwanci? Daga ganin ta kasan tana da ilimin boko da na Islama, amma kuma take karuwanci, why? Ya ƙara shaida tambayar kansa, ya ɗago da sauri ya tallafi fuska da hannunsa saboda yadda ya jiyo sautin karatun nata yana fitowa da alamar kuka. Wasu hawaye shi ma ya ji sun zubo masa bisa kuncinsa. Menene abun yi yanzu? Shi dai har ga Allah ya ɗauki alkawarin daina zina, ko da kuwa hakan na nufin rabuwarsa da Maryam ne, domin dai ya san muddin zai ci gaba da aikata zina kamar ya bijirewa shiryar da Allah ya yi masa ne. Gashi kuma yana son Maryam har cikin ransa. Ka aure ta kurum, zuciya ta kitsa masa, ya yi murmushi, tabbas zan aure Maryam, amma kuma me ya zance da Malam da Surayya? Zan auri karuwa mara asali? Ya runtsa ido, no, Maryam ba karuwa ba ce. Kusan awa guda ya kwashe ya zauna yana tunanin Maryam da sauraron karatunta, sai da ta kai har suratul Maryam sannan ta ji ta ce ya ji ta ce sadaqallahul azim. Tana faɗin haka ya ji kuma ta rushe da kuka mai ban tausayi. Jiye kamar ya miƙe ya je ya rungume ta a jikin ya rarrashe ta, amma wata zuciya sai ta kwaɓe shi, don haka sai ya ƙara riƙe kansa yana zub da hawaye. Ita kuma Maryam sam bata san wani mahaluki ya shigo gidan ba, don haka ta ci kukanta ta ƙoshi, kana ta miƙe ta cire kayan sallaya ta fito falon nata, sai ta hango Imran zaune ya riƙe kai, idonsa kuma na fidda ƙwalla. Tuni wani murmushi ya subuce mata, ta nufi gurin shi ta durƙusa a gaban shi ta ce, Imran, yaushe ka zo? Tun safe ina jiran ka har na fita raina. Kusan awa guda ya kwashe a zaune yana tunanin Maryam da sauraron karatunta, sai da ta kai ga har suratul Maryam sannan ya ajiye ta ce sadaqallahu azim. Tana faɗin haka, mun wuce gurin ko. Ita ko Maryam san bata san wani mahaluki ya shigo ba. Tuni wani murmushi ya subuce mata, ta nufi gurin shi ta durƙusa a gaban shi ta ce, Imran, yaushe ka zo? Tun safe ina jiran ka har na fidda rai da zuwanka. Sai ya riƙe hannunta gam amma ba tare da ya miƙe tsaye ba ya ce, Maryam, bana buƙatar komai a gurinki, lokaci yayi da zaki daina karuwanci. Ta juyo da sauri ta kalle shi, what Imran? Ta tambaya a firgici game da sakin hannunsa. Ya miƙe ya tsaya a gabanta kana ya ce, Maryam, ina so ki bar karuwanci tun da ba da shi aka halicce ki ba. Ya dace ki zama mace mai mutunci, ki zama mace mai daraja. Karuwanci ba shi da rana sai saɓawa, sai taɓewa da wulaƙantuwa. Tun a nan duniya za ki wulaƙanta, ki zama abar tausayi. Ta yi masa wani murmushi kana ta karyar da kanta gefe ta ce masa, Imran kenan, ai ni da ka gani ina karuwanci ba wai don neman ɗaukaka ko kuɗi nake yi ba, ina yi ne kurum don huce takaicin da ke zuciyata. Don haka duk abin da zai biyo baya rayuwata san bana da na sani da shi. Kada ki ce haka Maryam, ke musulma ce, gaba ɗaya bai dace a ce kina faɗin irin waɗannan maganganun ba. Ya dace ki nutsu, ki san irin alhakin da kike ɗaukar wa kanki Kada ki manta da duk wani sallah ko karatun Qur'ani da kike yi fa san ba sa da amfani, domin dai in dai Allah yana amsar ibadar ki, to kuwa zaki daina aikata sabo. Ina so ki sani Maryam, ita fa rayuwa san bata da tabbas. Imran, idan na daina karuwanci me zan yi? Baka san yadda kowa ya guje ni bane? A lokacin ina kamilata sai da na fara karuwanci sannan jama'a ke sona. To dan me zaka ce in daina karuwanci? Zaka so ni kai? Ta ƙarasa magana tana kuka. Ina son ki Maryam, na yi miki alƙawarin zan kasance tare da ke ko da kuwa hakan na nufin rabuwa da farin ciki na ne. Zan aure ki Maryam, zan aure ki. Ta yi saurin ɗago ido ta kalle shi, sai ya ɗaga mata kai game da tabbatar mata da abun da ya faɗa har cikin ransa yake. Ta koma ta zauna bisa kujera ta ce, Imran, ni fa yanzu ba zan yarda da kai ba. Ni fa na riga na san tsananin yaudara irin ta 'ya'ya maza, don haka ka rabu da ni kurum kai tafiyarka. Kai tun da Allah ya shirye ka, to ina yi maka murna. Ta goge ƙwallar da ke zuba mata daga idanta, sannan ta ci gaba da faɗin, idan ka ce za ka aure ni, ya za ka yi da matarka wato Surayya? Ko kana so ka ce mini ba ka santa ne? Na san dai tausayi na ne kake ji kurum, amma ba sona ba. Don haka sai in ce na gode. Ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta ya ce, Maryam, wallahi tallahi ita ce ƙarshen rantsuwa a wurin ɗan musulmi ko? Ina son ki so kuma irin na aure, na kasancewa ke zama a ƙarƙashina, mu zauna matsayin mata da miji. Kuma aurenki ba wai yana nufin ba na son Surayya ba ne, a'a, ba haka ba ne. Son ki daban ne a zuciyata, haka ma son Surayya daban ne. Imran, ni ma ina son ka, Maryam ta faɗi cikin rawar murya. Za ki aure ni? Imran ya tambaye ta. In dai hakan shine abin da zai faranta ranka, to kuwa tabbas zan aikata hakan. Suka yi wa juna murmushi, kana ya miƙe ya ce, na gode Maryam, zan dawo mu yi cikakkiyar magana da ke akan batun auren namu, kin ji? Ta miƙe ta bi shi har gurin motar shi, sai da ta ga tashi motar ya tashe ta sannan ta koma cikin gida. Kai tsaye ɗakin ta na barci ta wuce, ta faɗa bisa gado tana tunanin rayuwarta ta da. Wajen misalin ƙarfe 5:30 ya isa majalisar tasu. Tun bai gama fakin mota tashi ba ya hango mutanen nasa suna yi masa dariya. Ɗan Litinin ya fara yi masa kirari, ya yi nasarayya da Maryam, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Suka kwashe da dariya game da tafawa. Ya sami guri ya zauna yana faɗin, kai ɗan Liti, ka iya kirari wallahi, dama da dolas a tare da ni da na maka liki don ka fi ƙarfin liƙin naira. Ban gane ba, an yi yamma da kare. Ku fahimtar da ni, wace ce kuma Maryam? Cewar Abdul. Ni ma dai ban gane abin da kake nufi ba. Ɗan Liti, wace ce kuma Maryam? Ko sabuwar amarya ce zai yi? Cewar Aminu. Ba ɗaya, wata 'yar hannu ce kurum ta buɗe masa ido, duk ya rikice a kanta. Ina jin tun ranar da ya fara haɗuwa da ita bai kuma kallon wata mace a garin nan da sunan harka ba, don tuntuni yarinyar nan gaba ɗaya ta yi gaba da imaninsa. Waye ma sani ko tsubbun jikinsa ta yi masa? Dalle ce ya ƙarasa zancen. Haba dai, sai ka ce wani soko, shi haka zai zauna wata banza can ta manne masa? Ai kurum da ya ɗebi rabonsa sai ya kauce, ko ba haka ba nawan? Abdu ya ce. Imran ya yi murmushi kana ya ce, ina jin ku, ku dai duk kowa ya gama iskancinsa, bariki ce dai na daina, na bar muku ku ci gaba da jan zarenku, babu mai hana ku sakewa. Aminu ya wani kalle shi a wulakance kana ya ce, haba Imran, kada ka bada mufa, kurum daga haɗuwa da wata dola sai ka ce shi kenan ka bi layin su malam wane, yaushe aka yi rayuwar kenan? Bar shi kawai Aminu, kullum rikicin da muke yi da shi a ofis kenan, wai shi ya tuba. Na ce masa ya bari ya ɗan ƙara lokaci tukunna, amma sam ya ƙi yarda. To da yake cewa ya tuba, to ita kuma Maryam ɗin ya zai da ita? Ko kuma ya tsaida tuban nashi ne a kanta? Abdul ya ƙara tambaya. Imran ya kalli Abdul sosai kana ya ce, aurenta zan yi.
Yanzu ma haka daga gidanta nake gun komawa komai. Insha Allahu za mu gama komai in na koma. Cikin mamaki suka kalle shi sannan suka ce, aure fa kace Imran? Anya kana da hankali kuwa? Duka duka fa kayi wata 7 kenan, kayi ƙoƙari kenan kai wata 7 da yin aure, amma kake tunanin ƙara aure kuma da karuwa ma? Kai ka sake tunani gaskiya, wannan ba tunani ba ne, ƙarshen tunanin nawa ne kenan. Saboda haka kun ji amsar da ya ba su kenan. Kana iya miƙe, kana yi miƙe ya wuce, zan wuce ni kuma sai in ce ku huta kalau. Dukkan su babu wanda ya iya cewa da shi kala kanzir ya shige motar sai bar gurin. Wannan kenan. Bintu, kin ce zaki kira ni, har yanzu ba ki kira ni ba. Gashi har na kusan gama fato din, kuma bacci nake jifa. Tana zaune gaban abinci ne wajen kala uku, amma sam ta kasa cin koda guda ɗaya daga cikin kalolin abincin har guda uku. Sai wani uban tagumi da ta tafka tana zuba abincin a cikin ƙwayan idonta, wato tana kallon su. Imran ya yi sallama ya shigo falon ya ƙaraso gabanta ya zauna yana faɗin, kin saka abinci a gaba amma kin kasa ci, ya dace ki ci ko ƙwaya ɗaya ne. Ta ɗago ta kalle shi idan ta fal da ƙwalla kana ta ce, duk na kasa cin komai tun da safe da na tashi na ji ina sha'awar jollof ɗin taliya. Amma kuma da na yi sam na kasa ci, sai na yi doya da kwai ko zan iya ci, to shi ma dai ban samu ya shiga ba. Sai na aika nan makota gidan ƙawata Ramla na ce ta aiko mini da abun da ta dafa, shine ta aiko mini da plobas ɗin nan da kuma samosa, amma sam na kasa cin komai. Da na ɗauko su zan kai baki sai na ji zuciyata tana tashi kamar zan yi amai. Imran ya bubbuɗe kwanukan ya gani, kana ya mai da dubansa ga Sarayya ran saɓace ce. Kai wannan fiyotos sunan ɗa idan yana ciki yana wahalar min da mata. Yanzu to yaya za a yi a faɗi damuwa da kulawa? Ya kike son a yi? Ta matso kusa da shi ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa, wasu hawaye suka zubo mata masu sanyi da zafi. Oh no, my sorry, please don't cry, don't cry. Yana faɗin haka kamar ya ziga ta, sai kurum ta saki kuka mai sauti tana faɗin, ni wallahi cikin nan ya takura mini, yanzu ƙiri-ƙiri ya hana ni cin abinci, jibi yadda nake son lemon kwali amma kuma ya hana ni sha. Ni dai gaskiya ka kai ni gurin abokinka doctor, ka bari ya cire mini shi ko na huta. Magana ta bashi dariya, amma gudun kada ya ƙara izata ya sa ya kanne dariyar tasa ya haurar rashinta. Haba Sarayya, ina kika taɓa ganin an yi wa Allah shige a lamarinsa? Kada ki manta ke ma fa sai da momi ta sha wannan wuyar aka same ki, don haka ke ma zai wuce wata rana, don haka ki haƙuri ki yi juriya, kin ji Sarayya? Ta ƙarasa faɗi tana kuka ta haye bayan shi. To ni yanzu me kake so na ce? Ta ce cikin shagwaba, tunda duk waɗannan abincin ba su yi miki ba, sai ki tashi mu je wani restaurant ɗin ki zaɓa abin da kike so ki ci, sai na saya miki ko? Ta maƙalƙale shi tana murna kana ta sumbaci kuncinsa. Yauwa yaya na, ka burge ni. To maza je ki shiryo, ni bara na ci wannan ɗin ko? Ta miƙe da sauri ta shige cikin ɗaki tana murna. Minti 20 ta kwashe ta fito sanye da jan boil mai aikin a wuyan shi. Ta sa farin gele da kuma farin flat ɗin shu, sai ƙaramar jaka da ta ɗauka. Ta tsaya a ƙasa ta rangwadar da kanta gefe gami da buɗe hannuwanta ta ce, yayana na yi kyau ko? Ko in canza shiga? Allah sarki. Amma dai jakar ya min kama da na Bintu. Bintu, anya ba jakar ki ta ara ba, ko dai aure ɗaya kuka saya? Ina ganin dai kamar a shagon Alhaji Dubai Maiduguri kuka saya ko? Ai, Dubai a sai fim yake saidawa ko?
Fim yake saidawa. Ina ga dai a Dubai Fashion. Ko ba nan kika sai naki ba? Shekaran jiya da kika je Dubai, a nan kika so naki. To ina ga ita a Dubai Fashion ta turo aka ta tura aka saida mata, dan dai na san ita bata je Dubai ba. Na ga jakan iri ɗaya. Kin san da kayan Dubai, daga Dubai sai Maiduguri. Wato ina nufin Dubai Fashion dai daga kayansa daga Dubai sai shagonsu. Haba, baki san gurin ba? Haba Bintu, karki ban kunya mana, duk zanki Maiduguri. Da yana nan daidai gidan madara, kina zuwa da ki ga Dubai. Ko yaro ƙarami ka tambaya daidai gidan madara Maiduguri, za ki kalla Dubai. Babu abin da babu a ciki. Ina ga wannan jakan dan na ga yayi kama da naki sosai. Ko da yake a Dubai kika taho da naki, ita kuma ina ga a gurin aka so mata. Shi yasa na ga sun yi kama. Saboda haka in kuma ma naki ka bata aro, to maji, ni dai na ga sun min kama. To bara mu nemi aya ko sai mu dakata. Ya ɗago da idansa daga cikin abincin da yake yi. Yayana na yake kuwan sake shiga. To in ma zai ce ki sake shiga, in ma ba zai ce ki sake shiga ba, kawai dai tunda dai labarin ya zo da haka, kawai barin dakata nan. Mu haɗu kawai a littafi na uku don jin yadda za ta kaya kamar yadda na sanar da ku. Saboda yanayin bacci da nake ji. To bari mu gani dai. Hakan da ya kawai za a yi. Mu haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kaya saboda ƙarancin lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba.